Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan ta tura masa bidiyon, ruɗewa yayi yana ta kallon Hafsat da duk wani motsi nata, ga ta sanye da T-shirt baƙa mai zanen heart a gaban rigar, ga tsintsiyar hannunta sun fito shar a cikin rigar, sannan ga na shanunta nan sun cika fam a ƙirjinta. Nan take wani shauƙi ya kubce shi, sai gashi da matsan lemun tsami a kofi yana shanyewa. Sannan ya samu abin da yake ji ya lafa, ai kuwa sai ga ƙira ya danna mata. Cikin zumuɗi ta ɗauka wayar ta ce, "Oyoyo mijin sadaukanya." Sadauki ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kina jin daɗin ki Hajiyata. Anya kuwa zan iya jira sai an kawo min ke kuwa? A gaskiya ni dai na matsu a ƙare wannan taron a bani abata. Shin wai ma a ina taron ba dole ba ne ma." Hafsat ta riƙe baki da yin ƴar dariya ta ce, "Haba nawa, to ba taron shine cikar bikin ba?" Sadauki ya ce, "Ni dai gaskiya na fa yi haƙuri, ya kamata a duba min fa." Hafsat ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Oga Sadauki, za a duba maka." Sadauki cikin damuwa ya ce, "Ni kike yi wa dariya ko? Wallahi za ki san da ni kike zancen." Hafsat ta gintse dariyar ta ce, "Sorry nawa, na daina kaji." Ta ƙare maganar tare da maraicewa. Ya yi kwafa ya ce, "Wani haƙuri, ni ai ban ma san shi ba fa. Don ke ya kama ba ni ba." Hafsat ta ce, "Tuba nake yi mijin sadaukanya." To su bluff manya, har na tuna da nawa sadaukin. A haka dai suka ci gaba da hirarsu har sai da dare ta raba, sannan suka yi sallama. Ita kam Salma ta daɗe da yin baccinta, ko banza akwai gajiya a tare da su. Ko da safiya ta waye gida ya cika fam, sai haɗa-haɗar biki ake yi, kasancewar yau ne za a ɗaura aure. Bayan an sauko daga masallaci, da ƙarfe 4 a yi walima wadda ta ƙunshi angwaye da amare. Su Anty Umaima sai kai kawo suke yi, don kacokam gidanta aka baje ana haɗin kayan rabo da za a yi. Takanas aka yi odar wani hotel domin su zo su raba duk wani nau'in abin da za a saka a baki ta ɓangaren abinci da maƙulashe. Haka ko aka yi. Ana ƙare sallah a babbar masallacin Juma'a aka ɗaura auren Aliyu Hamza Buba da amaryar shi Salma Suleiman Buba. Sadiq Yahaya da amaryar shi Basma Hamza Buba. Yayin da Sadauki ya saje cikin angwayen, sai barka da arziki ake yi mishi. An yi taro ba kaɗan ba, yayin da maroƙa suka baje kolin su, sai faman zubga kirari suke yi wa angwaye. Su ko sai jin daɗi suke yi, sun buɗe bakin aljihunsu sai ɓarin naira suke yi. Ba ma kamar Sadauki da maroƙa suka tasa shi a gaba da manyan-manyan maganganunsu. Manyan maganganunsu amsa amo murya. Ya yi saurin ya ciro kuɗi a aljihun shi, bai ma san ko nawa ne ba, ya watsa sama. Ai kuwa sai ga mutane suka shiga wasoso. Cikin hanzari ya bar wajen don shi kiɗan ne ya dami kunnen shi. Can na hango wani matashin saurayi ya sha manyan kaya na alfarma, sai baza babbar riga yake yi, murmushi kwance a saman fuskan shi. Yayin da maroƙa suka fara yi mishi kirari, ya ciro kuɗi a aljihu ya ba su. Yana waigawa wasan gani, ashe Nura ne. Fuskar shi ta canza lokaci guda, kwanciyar hankali ya bayyana a fuskar shi. A ɓangaren shi ga wani dattijo mai cike da dattijo nan cikin shigar shi ta kamala, Baffa ne, dattijon ƙwarai, shi ma fuskar shi sai murmushi yake yi. Nura yana hango Sadauki yana gaisawa da mutane tare da bodyguard ɗin shi da suka sha manyan kaya suma. Da ƙyar ya samu ya ƙusa saboda mutane da suka yi yawa, don wasu da yawa sun ɗauka har da shi aka ɗaura auren, shi yasa suke ta yi masa Allah ya sanya alkhairi. Nura na da saurin shi ya isa wurin Sadauki yana yi masa sallama. Sadauki ya waiga ya kalli Nura, ya shaide shi amma ya manta ina ya san shi. Haka dai ya waske ya bashi hannu suka gaisa. Nura cikin farin ciki ya ce, "Allah ya taimaki mai gida, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya kai da iyalinka, Allah ya kare ka, Allah ya kara dafa maka cikin al'amuranka." Saboda Sadauki dai sai amin amin yake cewa. Baffa ma ya matso suka gaisa cikin mutunta juna. Nura ya gyara zaman rigan shi yana murmushi kwance a fuskar shi ya ce, "Allah ya sa dai baka mance da Nura da ka taimakawa ka tallafa wa rayuwar shi, shi da ahalin shi gaba ɗaya ba." Sadauki ya kalle shi da kyau ya ce, "Allah sarki, yanzu na gano ka. Ina mama da jikin? Fatar ta ji sauƙi." Nura cikin farin ciki ya ce, Ta ji sauƙi sosai. Na gode da taimako da ka yi min. Ta sanadiyyar ka na cika burin da nake kwana ina tashi da shi na ƙannena na makaranta. Na gode, Allah ya taimake ka abin da ya fi wanda ka yi min na alkhairi. Ta sanadiyyar ka rayuka da yawa sun shiga farin ciki. Mun fita cikin ƙangi da muke ciki na shekara da shekaru. Allah ya ƙara ka daga sharrin mutane da aljanu, ya ji ƙan mahaifa, ya kyautata mafari. Cikin jin daɗi Sadauki ya yi ta faɗin amin. Baffa ma ya yi ta sanya masa albarka tare da yi masa fatar zaman lafiya da iyalin shi suka rabu cikin farin ciki da mutunta juna. Tun ƙarfe 3 mutane suka fara shiga ƙaton filin da Sadauki ya siya bai fara gini ba. An ƙawata wurin da manya-manyan rumfuna tare da malale wurin da shimfiɗu na alfarma, wanda idan baka sani ba ba za ka ce ƙasa ce a malale a ƙasan ba. An aza kujeru masu kyau birjik a kowane rumfa saboda walima ce wadda ta ƙunshi uwaye maza da uwaye mata, tare da manyan-manyan malamai da aka gayyato maza da mata domin su baiwa angwaye da amare shawarwari tare da sanar da su haƙƙoƙi da suka rataya a kansu. Sai motocin alfarma da suka sauka a harabar filin. Can na hango amare kowacce angonta ya riƙo hannunta suka je wurin da aka tanadar musu domin su zauna. Kowaccensu ta sha daddadar doguwar riga tare da ɗankwalinta da suka yi rolling da shi. Fuskar nan tasu shar gwanin sha'awa, fuska ta sha kyau har sun gaji da haɗuwa. Barin ma Hafsat da ta saka jar riga da ta sha stone tun daga sama har ƙasa. Kai da ka gani rigar ka san dole ne a ce ta laƙushe kuɗi ba kaɗan kaɗan ba. Ta yi mata kyau sosai, hatta ɗankwalin ya ji dutse ba ƙarya. Duk wani motsi da za ta yi sai duwatsun sun canza kala. Sadauki kam sai satar kallonta yake yi a fakaice don kar mutane su hankalta da shi. Duk sauran angwayen da suka zauna sun saki hannayen amarensu, amma shi kam ya riƙe hannun ya kasa saki. Hafsat sai aiko mishi da ƙoƙarin ƙwacewa take yi tare da aiko mishi da kashedi a ido, amma ina, ko kallonta baya yi balle ya san da shi take yi. Iyakacin shi murmushi da ke kwance a saman fuskar shi. Hafsat kunya kamar ta kashe ta, sauƙinta ma akwai tazara sosai a tsakaninta da mutanen da suke wurin, amma duk da haka dai idanun kowa suna kan angwayen da amaren don sun burge su sosai. Malamai ɗaya bayan ɗaya suka fara tashi suna yi musu nasihohi tare da jan kunne ga ma'auratan. An nuna wa angwaye da su zama masu haƙuri sosai akan matayensu. Haka an yi kira ga amare su zama masu biyayya sosai ga mazajensu, su rufe asirin mazajensu. Sannan a fakaice malamai mata suka koya wa amare abubuwa ladduban zamantakewa tare da kisa irin tamu ta mata, da yadda za su zauna da ƴan uwa da abokan arzikin mazajensu. Sun sha wa'azi sosai a wurin. Bayan malamai sun ƙare ne iyaye maza suka fara yin nasu jawabi, mafi akasari jan kunne ne dai da haƙuri tare da biyayyar amare ga angwayensu. Ɗaya bayan ɗaya iyaye suka tashi suna ba da tasu gudummawar cikin tsanaki. Ma'aikatan hotel ɗin da aka ɗauko suka fara rabon abin da aka tanadar na walima. A natse mutane suke, kowa sai da ya ajiye masa akatanyar jakar a gaban shi mai ɗauke da hotunan amare kawai su uku. Sun yi kyau sosai, in baka sani ba zaka ce duk fuskar ɗaya ce a jikin hoton saboda tsananin kamar da suke da junansu. A ɓangaren an gudanar da walima cikin tsanaki, mutane kuma sun ƙaru sosai ba amare kawai ba. Bayan an ƙare ne aka rufe taro da addu'o'in zaman lafiya ga amare tare da yi wa kowa fatan komawa gida lafiya. Masu pic suka yi ta ɗauka ga amare da angwayensu, su kansu amare sun yi pic ɗin da angwayensu. Ƴan uwa da abokan arziki kuwa da ƴar wayarsu kowa selfie yake da amare da angwaye. Dangin Sadauki ma sai hotuna suke yi da Hafsat, sun yaba sosai da ita. Dukkansu sai faɗin suke yi ya dace da ta dace da shi. Sai tsiraru ƴan hassada waɗanda ba a yi musu ba dai dangin baban Sadauki, ɗiyar wani wan baban shi wadda take son shi kamar ranta, amma shi bai ma san tana yi ba don bata ga fuska ba.
Balle ta yi tayin kanta a gare shi. To ita dai da ƙawayenta masu goya mata baya kawai ne suka kushe Hafsat saboda hassadar da ta samu damarta da ita bata samu ba. Taro ya watse lafiya yayin da angwaye suka kwashi amarensu sai gida. Shi kam Sadauki ya kasa ya tsare daga shi sai Hafsat a bayan mota. Kebi ya shiga tuƙi ya tuƙa su. Sadauki sai ƙara shigewa jikin Hafsat yake, hannuwan shi duka biyu zagaye da ita. Yana yawo da shi inda ya fi kwaɗaituwa, ido rufe sai faman sunsunar ƙamshin turarenta yake yi. Hafsat ta ji ta a wani irin yanayi, ba shiri ta fara ƙoƙarin ture shi, hawaye shaf a idanunta. Cikin siririyar murya ya ce, "Yanzu har kin mance da wa'azin da aka yi mana?" Cikin hawaye Hafsat ta ce, "To ai ba a ce a yi irin wannan abun ba." Sadauki dariya ta ƙwace masa ya ce, "Wani abu kenan?" Hafsat ta harare shi tare da zuro baki. Ai kuwa ba shiri ta ji saukar harshen shi cikin bakinta. Cikin sauri suka fara kokuwa. Ita tana son ta ƙwace kanta, shi ko ya ƙi bata wannan dama. Sai da ya tsotse bakinta, sai da ya tsotse jan-bakin bakinta da ta saka tas sannan ya sake ta. Hafsat sai maida numfashi take, wata kunya ta dirar mata ba shiri. Ta ƙudundune fuskarta tana kuka. Kebi dai tuƙin shi kawai yake yi yana sauraron cool music ɗin da ke tashi a cikin motar. Sadauki kuwa sai dariya yake yi cikin ranshi yana cewa, shin ita wannan yarinya bata san me ake nufi da aure ba ne ko kuwa tsabar shagwaɓa ce ke damunta? Da ƙyar ya samu shawo kanta ta daina kukan. Ana kai ta ƙofar gidan Gwaggo ta ɓalle murfin ta fita ko sallama babu, kasancewar a nan gidan Gwaggo za su kwana saboda ita ce za ta sa musu lalle. Sadauki yana dariya, Kebi ya kalle shi ya ce, "Me ka yi wa ɗiyar mutane da ya firgita ta haka?" Sadauki yana dariya ya shafa kanshi. Ya shafa ɗan ƙaramin gemun shi mai suna Quarter Million ya ce, "Ka ji min malam, kai waye ya tambaye ka me kai wa matarka, sai ni ne zaka sa wa ido?" Kebi cikin mamaki ya ce, "Wai kai dama haka kake da, amma kai biris kana kallon mu a ɗage. Mu mun zata da gaske kai ustazi ne, ashe kai ma kwarto ne." Sadauki yana dariya ya ce, "Sai aka ce ma ustazi kar yayi abin da yake so da matarsa?" Kebi ya riƙe baki ya ce, "Yanzu shikenan ƙaramar yarinya ta hargitsa maka tunani, wallahi har ka sa na fara tausayin yarinyar mutane. Ni dai ko dai zuwa zan yi in roƙi alfarma a bar yarinyar sai nan da shekara 2 in ta ƙara wayo." Sadauki ya tuntsire dariya cikin dariya ya ce, "Shekara 2, shekara 2 cif, lokacin za ta yi second born." Kebi ya zaro ido tare da ɗaura hannu a saman kai ya ce, "Jar uba, wannan fagen ka dame mu ka shanye, wai kai yaushe ka koma haka? Ni dai na san mata ba su gabanka, amma tashi guda da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi." Sadauki ya yi murmushi ya ce, "Duk abin da za ka faɗa ka faɗa kanka tsaye, ni dai na san gobe war haka matata tana a gidana." A ɓangaren Hafsat kuwa tana shiga gate ɗin gidan Allah ya sa ba kowa. Ta samu waje ta zauna tana sauke ajiyar zuciya cikin ranta tace, wai ni Allah Hafsat, me ke damun wannan mutumin ne yanzu? Gaba ɗaya ya canza, ni dai ko faɗa wa Umma zan yi, don ni a gaskiya ban so a kira ni da 'yar iska ba. Ta daɗe a wurin zaune tana saƙe-saƙe da kasancewar tana fashin sallah, sannan ta kai ta tashi ta shiga cikin gida. Ko da ta shiga ta je ta iske su Asma'u da Salma da sauran 'yan uwa sun barbaje a falon Gwaggo sai cin abinci suke yi. Suna ganin ta Asma'u ta ce, "Mu mun zata ma ko ya wuce da ke ne, muna shirin biyo ki da kayanki." Salma tana dariya ta ce, "Ƙyale ta Hafsat, zo ki ci abinci, kar ki biye mata." Hafsat jiki a sanyaye ta ƙaraso don ita gani take yi kamar an gano abin da Sadauki ya mata. Ta yi shiru don jin da take yi duk ta tsargu. Sai da Salma ta zungure ta sannan ta nutsu ta fara cin abincin, amma fa zuciyarta fal zargin ƙila sun gano abin da Sadauki ya yi mata. Bayan sun ƙara cin abincin ne suka shiga ture-turen pic da suka yi tare da bidiyo ɗin da suka yi a wajen walimar. Asma'u ta barbaje cikinsu tana sha'aninta har shirin bacci, wai ita ma a nan za ta kwana. Ai kuwa sai ga Auwal da motar Aliyu ya zo ɗaukar ta. Ta fara tirje-tirjen nan za ta kwana. Auwal ya so ya barta, Gwaggo ta ce dole sai ta bi shi don ta fi sun tafi ba don ta so ba ta bi shi tana fushi. Gwaggo ta ce, "Oh ni Hajaratu auta yaushe za ki Yaushe zaki girma ne? Su Salma suna yi mata tsiya tare da yi mata gwalo suka bar gidan. Shi dai Auwal da yake ba mai son magana ba ne, iyakacin shi murmushi in sun yi abin dariya. Ko da safiya ta waye aka shiga biki ka'in da na'in ta kowane ɓangare sai hidima ake yi. Amare suna gidan Gwaggo har la'asar, sannan ta sa suka yi wanka aka maido su gidan Abba. Suka sake daddasa wata kwalliya tare da saka kayansu na alfarma suka fito ƙofar gida inda ake rumfuna. Masu kiɗin ƙwarya suka baje sai baje kolin su suke yi. Basma kam an gida da ita su yi tasu casu. Su Hafsat kam sai rausaya suke yi a tsakar filin ana ta yi musu ruwan liƙi. Umma ta fito tare da ƴan uwanta suna cashewa ta ko'ina sai ruwan naira ake yi musu. Ɗaya bayan ɗaya dangi ta ko'ina suka fito sai cashewa suke yi, kowa ka gani murna ake yi. Yinin biki kam ya ƙayatar sosai, dama shi a tsarin Abba ne a kai amarya da wuri. Daman angwaye sun san da zancen. Ai kuwa ƙarfe 6 cif motocin ɗaukar amarya suka zo. Aka sa suka canza kaya tare da ɗora musu alƙyabba irin na sarakai. Don Basma ma an kawo ta nan gidan. Gwaggo ta saka su a gaba har ɗakin Abba, inda Umma tana can ita ma tana kukan rabuwa da ƴan biyunta tare da ɗimbin tausayin su da ya mamaye ta. Abba ya yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Ya ɗauko tasbaha da kafet ɗin sallah da Alƙur'ani ya baiwa kowaccensu tare da yi musu nuni da su yi riƙo da ibada sosai da ba su umarni duk halin da suka tsinci kansu a ciki su kai wa Allah kukansu. Umma kam tana kuka ta zo ta rungume su dukkansu, su ma kuka suke yi sai suka ƙara sautin kukan nasu. Da ƙyar aka samu aka ɓamɓare su da jikin ummarsu suna kuka na tashin hankali. Aka fito da su aka shiga da su mota ɗaya sai gidan Alhaji Hamza, shi ma ya yi musu huɗuba sosai tare da kyautar dunƙulen kuɗi a kowaccensu. Har Gwaggo za ta kai su wurin Hajiya Zulai, Alhaji ya hana saboda gudun ɓullowar wata fitina, don ya san Gwaggo Haja sarai za su rikice ita ma ita da Hajiya Zulai. Ai kuwa aka maida su gidan Abba, kowacce aka saka ta motar da ta zo ɗaukar ta. Hafsat ta aza kuka sai an kai Anty Salma da ita. Ai kuwa haka aka yi, ƴan ɗaukar ta suka ɗunguma duk suka ɗau da masu ɗaukar Hafsat sai gidan Aliyu. Yayin da ƴan ɗaukar Basma suka ɗauke ta suka wuce da ita gidan Dr. Sadiq. Hafsat kam tana riƙe da hannun Anty Salma sai har cikin ƙuryar ɗaki. Masha Allah, gida yayi kyau kuma ya tsaru. Suna maƙale da juna suna kuka aka ɓamɓare Hafsat aka fito da ita sai gidan angonta Sadauki Umar Faruk Bashir Dala. Wani kafet ne ja aka shimfiɗa mai ɗauke da sunan "Welcome to the new family Nurul Hayati" tun daga bakin gate ɗin farko na gidan har gate na biyu. Daga nan ne sai aka ware kafet ɗin ya kasu gida biyu. Ɗaya yayi part ɗin Momin Sadauki, yayin da ɗayan ya tafi har bakin katafaren gidan Sadauki mai ɗauke da wani haɗaɗɗen gate. Kai tsaye aka wuce da ita part ɗin Momi. Suna shiga katafaren falon nata, ai kuwa sai murna ta tashi. Nura da Zakiya suka isa wurinta. A supunce Zakiya ta maƙale ta cikin farin ciki tace, "You are highly welcome, big sister." Cikin farin ciki Ruma ta riƙe hannunta har inda Momi take zaune. Wani annurin farin ciki kwance a fuskarta mai ƙwarjini. Cikin jin daɗi Momi ta tashi ta rungume ta a jikinta tare da fesa mata wani turare mai shegen ƙamshi a jikinta, wanda ƙamshin shi yasa gaba ɗaya wurin ya ɓatar da duk wani ƙamshi da ke wurin. Sannan Momi ta zaunar da ita kan kujera. Hafsat dai sai sunne-sunnen kai take yi. A dai fakaice sai ta share hawayen fuskarta tana take yi. Momi ta saka ta jikinta tana lallashinta don ta fahimci kuka take yi. 'Yan kai Hafsat dai zaune suke suna kallon wannan ƙauna da Momin take yi, abun ya burge su ba kaɗan ba. Ɓangaren an ƙare gaishe-gaishe ne aka fara jawabi Da ya dace a yi. Dangin Sadauki da ke ɗakin gabaki ɗayansu sun yi na'am sosai da ganin Hafsat.